Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku iya cire wannan kira na budurwarku ko na aboki ko na ƙanwarku ko na wani dai da kuke saurara. Idan kun sa kuna saurara, hanyar da za ku cire za mu nuna muku a wannan bidiyon. Mutane da dama sun yi magana, sun ce ya kamata a ce an yi bidiyo akan yadda za su ringa cirewa idan sun sa suna so su cire. So insha Allahu za mu nuna muku hanyar yanzu yanzun nan. Da farko abin da za ka yi wajen kiranka, za ka nemo wajen kira inda ake sa contact a lokacin da za a yi kira kenan. So bayan ka shigo nan wajen, a nan za ka ga alamar kira a nan dai inda za ka sa lambobi kai kira. So a nan za ku ga waɗannan 'yan abubuwan ƙwaya uku ga su nan a gefen hannunmu na dama, sai ka zo kai clicking a kansu, ka danna su kamar haka. Bayan ka danna su, a nan za ka ga ya sa ma settings, sai ka danna akan setting. Bayan ka danna akan settings, sai ka ɗan jira shi kaɗan, zai kawo ka wannan wajen ga inda aka sa calling account, sai ka danna a kai. Bayan ka danna akan calling account, sai ka duba ka ga wane layi ne ka sa wannan kira. So mu yanzu mun sa MTN, muna so mu cire, sai mu danna akan MTN. Bayan ya kawo ka a nan wajen, a nan za ku ga voice mail, za ku ga fixed dialing numbers, za ku ga call forwarding, za ku ga call barring. So za ku zo inda aka sa call barring, sai ku danna a kai kamar haka, sai ku ɗan jira shi kaɗan, zai yi alamar loading, ya yi alamar loading, ya yi alamar loading. So sai ya kawo ka ainihin inda za ka cire wannan abun. So bayan ya kawo ka a nan wajen, idan baka gan shi a nan wajen ba, so abin da za ka yi a nan kawai sai ka koma baya kamar haka. Bayan ka koma baya, a nan kuma za ku iya ganin call forwarding, sai ku danna akan call forwarding. Wani lokacin za ku iya ganin shi a call barring, ya danganta dai da wanda ka sa. A wani lokacin kuma kuka zo call forwarding za ku iya ganin shi a nan, sai ku ɗan jira shi ma kaɗan ya yi loading. Bayan ya yi loading, zai kawo ma inda za ka cire. Bayan ya buɗe ma, a nan za ku ga ya sa always forward, nan kuma when busy. So a nan kuma kun ga sauran dai duk suna off off. So a nan wannan always forwarding ɗin already daman shi ne yawanci za ku ga ana sawa a ciki. Idan ka sa lambar ka ko kuma lambar wani, za ka ga ta a nan, sai ka zo ka clicking kawai a kai. Bayan ka danna a kai, kun ga a nan wajen ga lambar da muka sa, ita ce take sauraron kiran wannan wayar kenan. So abin da za ka yi a nan shine kawai sai ka zo ka danna a kan wannan turn off ɗin kenan. Sannan za ka iya yin clicking ka da goge ta gaba ɗaya, sai ka zo kawai ka danna a kan turn off ɗin nan. Bayan ka danna a kan turn off, so sai ka ɗan jira kaɗan, zai yi loading. So kun ga a nan a sama ya sa mana always forwarding is off. Kun ga ya riga ya yi off, mun riga mun cire wannan kira da ake saurara na budurwa ko na aboki ko na ƙanwa ko kuma dai na wani na daban. So wannan hanyar ita za ka bi ka cire wannan kira da kake saurara ko ma na wane ne. Wannan ƙarshe ne ƙarshen darasin namu. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, ku danna mana alamar liking, ku danna mana share domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode.